To fa wata sabuwa yanzu-yanzun wasu 'yan daba sun kashe jami'in ɗan sanda a Kano bayan ya yi yunƙurin kama wasu masu laifi daga cikinsu, inda take yanke suka cire almakashi suka dinga buga mai, bayan kuma sun kashe shi suka yi tafiyarsu. Sai dai bayan wannan aika-aika, masu shaguna a wannan guri kowa ya dinga ƙoƙarin kulle shagonsa domin dai ya samu ya tsira da rayuwarsa. Domin kun san duk lokacin da aka ce an yi kisan kai, ko ɗan sanda ne ko ba ɗan sanda ne ba, to 'yan sanda da zaran sun ji labari za su shigo wannan guri. Kuma idan an zo, mafi yawanci ba ana kama masu laifin ba ne, a'a, duk wanda hanya ta biyo da shi wannan guri, ko gidan shi yana wannan guri ko kuma yana da shago a wannan guri, take yanke 'yan sanda za su kama shi su jefa shi a mota, domin su ranar samun kuɗinsu ta riga ta zo. Tunda dama mutumin ne mutumin da ke neman haramun, sai kuma ga damar samunta ta zo, kaga zai yi amfani da wannan dama domin ya samu wannan haramun ɗin. To shi yasa jama'a suke ta guduwa suke barin wannan guri. Sai dai yanzu na san bayan jimawa kaɗan 'yan sanda za su shigo wannan guri kame, duk wanda tsautsayi ya biyo da shi a ƙarshe za a kama shi. To shi yasa da dama za ka ga irin wannan kame na zalunci da 'yan sanda suke yi da sunan cewar za a je a yi bincike. Shi yasa kake ganin ake cika gidan yari dam da al'umma wanda ba su ji ba ba su gani ba. Tunda yanzu su dai wanda suka kisan kan nan daban, sun kuma kisan kan nan lalle sun riga sun bar wannan guri. Sannan kuma waɗanda za a zo a kama daban, kuma da sunan cewar za a je a yi bincike, wanda kuma ƙarya ne, wai ba bincike ne za a je a yi ba. Za dai a je a kai su a rufe su ne. Wanda yake da hanya ya ba da kuɗi a sake shi, wanda kuma bai da hanya a ɗauke shi a miƙa shi kotu da laifin ya yi kisan kai haka kawai bai ji bai gani ba. Sannan wai mai irin wannan aikin saboda ya rena mutane hankali, wai kuma yana fata ne ya mutu ya samu rahamar Allah. To duk ɗan sandan da ya san yana yin haka, to lalle da ya mutu ya tabbatar cewar wuta zai tafi, domin shi aikin aljanna ba haka yake ba. Kawai ka kama wani ka cuce shi kuma sannan ka mutu Allah ya sa ka aljanna, wannan zancen kwata-kwata ba haka yake ba. Dole 'yan sanda su gyara aikinsu, ko da an zo kame gaba ɗaya an kama mutanen guri, to lalle idan an je ofis duk wanda aka gano cewar bai da hannu, to kawai a sake shi ba tare da an karɓi wani kuɗin beli ba, domin kowa san cewar ita dokar Najeriya bata baka dama ka karɓi kuɗin beli a wajen wanda ake zargi ba. Amma 'yan sandan ƙasar nan kuna kallo, da an kama mutum da cewar sunan ya yi laifi, in dai suka tsare shi, ko da sun gano cewar yanzu yana da gaskiya, to ba su taɓa sakin shi ya tafi ba, sai wannan kuɗin belin sai sun karɓa. Kuma duk wanda ya ci kuɗin belin lalle ya ci haramun, sannan kuma ya ci wuta, kuma zai biya ranar gobe alƙiyama lokacin da bai da shi. Domin dai ita a nan duniya ne za ka ƙoƙari ka zare ma ɗan uwanka ido ka zalunce shi, in an yi magana ka kawo wani hujja ko dalili, ka yi wani amfani da wani ƙarfi da wata dama da Allah ya baka a nan duniya. A lahira ko ba wannan, ba wani wanda yake da dama, kowa ta kansa yake yi, sai abin da Allah ya ga dama sannan shi ne za a yi maka, ba wai kai ka ƙoƙarin kai wani ba. Mutanen mu abin da ya kamata su dinga tunawa kenan, ita fa wannan duniya za ta ƙare. Sannan duk wani dama da kake gani Allah ya baka a nan duniya, kafin fa ka zo ka samu wannan dama wasu ne Allah ya ba, amma kuma yau da gobe wani ya mutu ya bar wannan dama, wani kuma a'a da ransa wannan dama ta riga ta ƙwace gurinsa, wanda kai a ƙarshe ma da zai zo wajen ka neman alfarma za ka nuna ba za ka yi mishi alfarma ba saboda lokacinsa ya wuce, wanda kuma inda zai kama wani ganganci ma sai ka yi amfani da damar da ya samu a baya, kamar yadda ya wulaƙanta mutane shi ma ka wulaƙanta shi. Abinda mutane ya kamata su dinga ankara da shi kenan. Ko da wani lokaci za a ga shi ɗan Najeriya Allah Allah yake ya samu wata dama ko yaya take. In ya samu wannan dama, maimakon ya koyi da annabawa da sahabbai shine ya taimaki ƴan uwansa, a'a, shi ba taimako zai ba, sai dai zalunci da wannan dama. To shi yasa kuke gani kullum ta'addanci yake ƙaruwa, domin shi kanshi yanzu wannan ɗan sanda da suka kashe, inda ya samu dama lallai su kansu waɗannan ƴan daba zai kama su ne ya je ya kulle su. To ganin haka su kuma sai Allah ya ba su dama na wuƙa, inda suka fitar da ita, take yanke suka buga mai kuma suka kashe shi, wanda kaga yanzu shikenan ƴan uwansa ƴan sanda su ma yanzu kaga za su zo, duk wanda yake wannan guri da wanda ya aikata laifin da wanda bai aikata ba, in dai tsautsayi ya biyo da kai wannan hanya, to shikenan ka riga ka shiga ciki, za a tafi da kai. Kuna gani ko kwanakin baya lokacin da aka yi wani taro cikin watan azumi na Alasan Doguwa, haka aka kashe wani ɗan civil defense, wanda dai duk da dai an ce shi a wannan guri lallai harbi da aka yi da bindiga aka kashe shi. Sannan kuma sabo farko shekara haka shi ma a jihar Kano lallai 'yan sanda sun fito domin kare rayukan al'umma, shi ma take yanke wani ɗan daba ya fitar da wuƙa ya kashe wani ɗan sanda. Ko da wani lokaci dama.
Ita jihar Kano lalle ana samun irin wannan abun suna faruwa su da dama na kashe mutum, wanda kuma dama kashe mutum a jihar Kano ba wani abu ne mai wahala ba. Wani lokaci za ga su ɓarayin nan suna yawo a keke NAPEP ne kamar suna ɗaukar fasinja, wanda in tsautsayi ya sa ka shiga keke NAPEP ɗinsu, take yanke za su zara wuƙa su kashe ka. In kana da waya su ƙwace wayar, sannan kuma su kwashe kuɗaɗenka, su turo gawar ƙasa su dinga tafiyar su. Gashi dai kullum kuna kallo a kafafen sada zumunta, wani lokaci wayannan ɓarayi masu ta'addancin nan, mutanen gari in sun kama su lalle suka lakaɗa musu dukan tsiya a ƙone keke NAPEP ɗin. Akwai wanda ma tsautsayi kwanakin baya yasa da aka kama shi aka ƙone keke NAPEP ɗin, shi ma aka banka mishi wuta aka ƙona shi. Yanda kuma wannan abin ya faru ne bayan da wasu matasa suka shiga unguwar Ɗorayi suka kashe wata matar aure da yaranta shida. Ana cikin wannan ɓacin rai ne shi ma wannan ɓarawo ya je a lokacin kuma ya ƙara cika ma wata matar aure wuƙa, inda kuma ya ƙwace jakanta. To ganin haka matasa su ma suka yunƙura inda suka faɗa masa, duk da dai ba su da makami a wannan lokaci, amma sun yarda cewa lallai sai dai in kwanan su ya ƙare su mutu, tunda sun ga wannan ɓarnar da ake a wannan anguwa ta riga ta yi yawa. In suka ce sai sun tsaya kiran 'yan sanda, to lallai wannan ɗan ta'adda zai gudu. Haka nan suka faɗa mai, yana sara yana suka, amma dai har suka ci ƙarfinsa suka kama shi inda suka ƙone shi. To wanda kaga idan ana ɗaukar irin wannan matakai, duk wani a tsagera ko kuma wani azalimi zai dinga taka tsantsan cewar ya gane cewa lallai zalunci ba abin yi ne ba, ko da kuma yana yi dole ya tuba ya bari. In ko bai tuba ya bari ba, to lallai kamar yadda ya samu wancan azalimi aka kama shi a ƙona shi, to shi ma fa ya tabbatar cewa irin wannan ranar tana zuwa, haka shi ma za ta iya faruwa gare shi, a kama shi a ƙone shi. To shi yasa ko da wani lokaci, kamar da Hausawa suke faɗa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk abu in ka kiyaye shi, ka san cewa ba mai kyau ba ne, sai ka zauna lafiya. Tunda dai yanzu duk wanda suka san sun kisan nan, kai ka tabbatar ba za su tsaya kusa ba, dole za su yi nisa. Duk da kowa san cewa ma 'yan daba jihar Kano su ma ƙungiya gare su, kamar yadda 'yan sanda suke da ƙungiya. Duk lokacin da suke fitowa, lallai in dai ba 'yan sanda suna da yawa, su ma ba su isa su kama su ba, saboda irin manyan makaman da suke ɗauka. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Har dai zuwa yanzu 'yan kasuwa da mazauna kwana ta 'yan goro da ke tashan Mariri a nan Kano sun bayyana cewa ba a kai ga gano hakikanin abin da ya faru tsakanin wancan jami'i ba, da har ya zuwa yanzu ba a gano hakikanin wane ne ba, ballantana kuma abin da ya haɗa shi da waɗancan matasa 'yan magaru da har ta kai ga ɗaya hallaka shi da almakashi. Sai dai wani ganau a kasuwar ya yi mana ƙarin bayani abin da idanuwansa suka gani. Kana magana da ni daga wace kasuwa ne?
Tashan Mariri.
Na'am. To menene ya faru?
Eh, ase ma iya abin da na sani akan abin da ya faru shine akwai wani jami'in tsaro zan ce, domin ana ta raba abin ɗaya biyu. Wasu sun ce mobile ne, wasu kuma sun ce constabulary, to amma dai duk zaka kira shi jami'in tsaro. To da ya zo nan aka samu matsala da su wanda suke yara ko a wurin ko menene da ya faru, suka tattaka masa almakashi ya faɗi ya mutu. To wannan shine. Ko ni dai na je kansa, amma ba zan ce maka wane ne shi ba ko kuma ga me matsayinsa ko menene wannan ɗin shi. Amma dai na je kan shi, an lulluɓe masa fuskan shi da wani a tsumma. So daga baya kuma an kira jami'an tsaro sun zo su sun tsire, sun yi mar hotuna, sun ɗauke shi sun tafi da shi.
Lokacin da ka je kansa, labarin me mutanen wajen suke baka?
Labari kamar na me?
Me suke gaya ma ya faru da shi?
Abin da ya faru da shi, akwai wanda suka ya biyo shi da gudu, ya cin mashi, kuma ya je garin zai tsallaka ya gudu ma ya bi shi har inda yake, ya caccaka mar almakashi, ya tsallaka titi, ya bi shi ciki da ƙirjin shi, ya faɗi ya mutu a nan gurin.
A nan cikin ina kenan?
A nan tsallaken titin tasha nan wajen akwai wata sabuwar plaza da aka yi a daidai da wajen 'yan kwana 'yan goro. Kafin ka ƙarasa kwana 'yan goro ko wata sabuwar plaza da aka yi, to a kusa da ita a nan gawar ta faɗi, a nan ya faɗi ya mutu.
Lokacin da ka je kansa, wanne irin kaya ne a jikinsa?
Kamar fararen kaya ne irin traffic ɗin nan.
Ma'ana
Traffic ne farare masu ratsin baki. Ai traffic in na ce ma traffic kamar irin support ɗin nan ta 'yan ƙwallo ko ta Kano Pillars.
A halin yanzu ya ake ciki a wajen?
Yanzu dai ba wani abu da ya je ya zo. A halin yanzu dai mu dai ma'aikata ne da muke cikin tashan Mariri.
Saboda haka mu iya abin da za mu je, kamar yadda aka ce an yi kaza a wurin da muke kasuwa ko kuma muke hurɗoɗinmu na yau da kullum, mun je mun ga abin da ya faru, mun dawo mun ci gaba da mu'amalanmu. Wasu kuma da suke waje bakin titi ko wajen area da abin ya faru suna rurrufe kasuwancinsu suna tafiya domin ba su san me zai je ya zo ba kuma sakamakon faruwar wannan abu.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Amin.
Ya zuwa yanzu dai rahotanni sun bayyana cewa 'yan kasuwar da yawansu sun rufe shagunan su tare da tserewa gudun abin da kaje ya zo. Duk da yake dai har zuwa yanzu babu wani martani daga hukumomi.